Malam, 'yan kasuwa da dama suna gudu suna barin garuruwansu, wasu da ganganci ne, wasu kuma bisa ƙaddarawa Allah ce.
Na'am. Na'am.
Za ka ga tun ana yi mutum ya kuma alhamdulillah, amma an wayi gari yau sai ka ga kuɗi sun karye wa mafi yawan 'yan kasuwa. To in ba a kai zuciya nesa ba daga masu kuɗi, kullum 'yan sanda ana ta gajiyar da su
Na'am.
da sauran mahukunta alƙalai, an kawo musu ƙara na wani ina bin shi bashi bai biya ba, kuma babu abin biyan fa. Kai shi wanda ya kai ƙara shi ya tabbatar da wanda ya kai ƙara babu, amma haka nan zai rufe idon shi ya kai shi ƙara ko don ya walaƙanta shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wala'alla kuma ɗan gidan da aka gani gare shi da 'yan rumfar da yake da su kenan fa malam, wasu yake so yanzu a sai da gidan da rumfar don a bashi kuɗi.
Na'am.
Amma ba na ce wai sai ka a sai da abu a baka kuɗinka ba. Amma ku saurara ku ji ko akwai wata shawara daga wurin malam.
So, wato tambayan ta da gaɓoɓi ne.
Gaskiya.
Abu na farko, a kasuwanci yanda muka sani, manzo Allah ya ce, attajirul amin ma a safartil kiramil barara. Ɗan kasuwa mai amana, ɗan kasuwa mai amana, mai kwatanta gaskiya, to ranar kiyama yana cikin sahun manya-manyan bayan Allah nagartattu. Amma attajirul amin. Sai abu na biyu, rahimallahu abdan samhan iza ba'a samhan iza ishtara. Allah yi wa bawa rahama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan zai siyo abu ba zai takura ma wancan ba, idan zai sayar ba zai tsananta ba. Sannan kuma idan an samu gaskiya a cikin kasuwanci, to manzo Allah na ce burika lahu ma fi bai'i ma wa iza sadaqa, idan suka yi gaskiya wa nasaha za a samu su albarka. Wa iza katama ko wa kadhaba, idan sun ɓoye illa suka yi ƙarya, nuzi'at ko muhiqat barakatu bai'ihima, sai a cire albarkan kasuwanci.
Astagfirullah. Mm.
Na ɗan yi wannan shimfiɗan ne a farko kafin zo kan magana.
Mm.
Sannan abin da aka muke rasawa gaskiya, akwai ƙarancin gaskiya da ƙarancin amana.
Mm. Mhm.
Duk lamarin da aka shirya shi akan gaskiya, aka shirya shi akan amana, kasuwancin kana yin shi akan gaskiya, kana yin sa akan amana, to Ubangiji zai tsaya ma a cikin dukkan al'amuranka.
Mm. Mm.
Ko da jarrabawa ta zo, Allah zai kawo maka mafita. Domin ka san akwai ƙaba kala biyu ne. Akwai ƙaba mubrim, akwai ƙaba mu'allaq. Ƙaba mubrim shine abin da an riga an rubuta ma lalle sai ya same ka. To idan kana kwatanta gaskiya kana yin addu'a abin zai faru, amma Allah zai saisaita maka abu gwargwadon rukunka da gaskiya da amananka da addu'anka. Idan kuma mu'allaq ne shi kuma in kai wani abun kuma Allah zai iya kawar da shi. To idan ya zama ƙaba lalle ya faɗa ma abin sai ya kai ga hakan ta faru karyewan jari, dole sai ya faru la mahalata. To idan jarin an samu karyewan jari, ya ya kamata a yi mu'amala da ni? Akwai taflisi a musulunci. Taflisi shine wanda nauyi mai bashi ya masa yawa, haƙoƙin mutane suke masa ya bai da abin biya, sai a tattaro kayansa ga baki ɗaya, shi kenan sai a sayar, sai a yi wa mutane ɗanɗani, kowa a bashi abin da ya sauwaƙa. Amma a yanzu abin da ya kamata a yi, idan ka ce sai da rumfansa ko ya sayar da gidansa ya baka kuɗi, shi kuma ya zauna haka? Ba za a yi haka ba. Sai dai a ce yanzu nawa zai riƙa bayarwa duk wata. Saboda ai dama mu'amalan da ya ɗauko shine mai kasuwancin. Sadaka to ci gaba da yin kasuwancin. Yana juyawa yana biyawa a hankali har shekara 2 har shekara 3. Su alƙalan da za su yi shari'an su ya kamata su gano wannan faɗan kasuwa ne, mu'amalan kasuwanci haɗa su da wane, kuɗin ya lalace. To yaya za a iya sami iya daman iya biyan wannan haƙƙin? Shine ta hanyar kasuwancin nan ne. Ta hanyar kasuwancin nan ne.
Mm.
Sadaka kenan idan an saida gidan shi, an saida rumfansa kuma zai dawo ya zauna, shi kuma iyalansa da yaransa shi kuma fa
Mm.
za su shiga cikin wani yanayi. Sadaka shi mai haƙƙi ana buƙatan ya sassauta, shi kuma wanda ake bin haƙƙi ana buƙatan ya kwatanta shi kuma.
Mm. Mm.
To sai a haɗu a tsakiya a samu mafita.
Mm.
Abin da fi dacewa kenan.
Mm.